الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 15 ga watan Sha'aban a shekara ta 1444, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Maris, watan uku kenan, a shekara ta 2023 miladiya. In ba a manta ba, mako 2 da suka wuce mun fara karatu cikin Suratul Saffi, inda muka tike da ƙarshen aya ta 6. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 7, faɗin Allah maɗaukakin sarki: ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. Kuma wannan shine darasin mu na biyu ko na uku a cikin surar? Na biyu ina jin, ko na uku? To masha Allah. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah madaukakin sarki ya ce: waman azlamu, babu mafi zalunci, ai la ahada ashaddu zulman, ba wanda ya kai muni ta fuskar zalunci, mimman iftara ala Allah al-kadhiba, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. Malai ce bi nisbati ayatihi ila iftira'i ahadin min al-khalqi, ta yadda ya jingina ayoyin Allah ya ce wani daga cikin 'yan adam shi ya kirkira. Mana a ce Allah ya faɗi abu ka ce a'a, ba maganar Allah ba ce, maganar wani ce. To wannan ya fi komai ta fuskar zalunci wanda ake yi da baki. An gane ko? Wato shi zalunci ta fuskar magana dangane da Allah iri biyu ne. Na farko shine kore masa abin da ya tabbatarwa da kansa, wannan zalunci ne. Na biyu kuma jingina masa abin da ya kore wa kansa. Allah ya ce yana ji, misali, kai kuma ka ce baya ji. Allah ya ce ya ji, kai kuma ka ce bai ji ba. Kaga ya tabbatar, ka kore, ya kore, ka tabbatar. To wannan in dai zalunci ne da ake yi da baki, to babu wanda ya kai wannan zalunci cikin dukkanin masu aikata zalunci na baka. Da haka shi Allah madaukakin sarki ka'idar shine in baka san ya ce ba, to ka bincika ka tabbatar. In ka tabbatar da ya ce, to ka ce ya ce. In baka san bai ce ba, to kar ka yi azarbabin cewa bai ce ba, ka bincika ka tabbatar. In ka tabbatar da cewa ya bai ce ba, to ka ce bai ce ba. Shi yasa yana daga cikin mafi girman laifuffuka faɗa game da Allah na abin da baka sani ba, ko dai ta fuskar tabbatarwa ko kuma ta fuskar korewa. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Ubangiji ya lissafa manya-manyan laifuffuka da ya haramta. Na farkon su ya ce shirka, na biyun su al-ithm, dangin sako, na ukun su al-baghyu, zalunci. An gane ko? To sannan Ubangiji madaukakin sarki ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Na hudun su kuma shine wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan. Na huɗu, hada Allah da wani cikin abin da Allah bai ce a hada shi da kowa ba. Babu wata hujja, babu wani dalili da ya nuna cewa wani yayi tarayya da Allah cikin abu kaza, kai kuma sai ka zo ka hada, sai ka gwama. Wannan ma zalunci ne, shine mai mataki na huɗu. Na biyar, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, gaya wa Allah abin da baka sani ba, na e ko na a'a, na tabbatarwa ko na korewa. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litabtaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Ubangiji ya ce ahir, kada ku yi azarbaɓi, daɗin zance ya ɗebe ku, ku jingina wa Allah ƙarya, ku ce abu kaza halal ne, Allah ya halatta, alhalin bai halatta ba, ko ku ce abu kaza haram ne, Allah ya haramta, alhalin bai haramta ba. In kun yi haka, to ku tabbatar da kun jingina wa Allah ƙarya, kun kirkira masa ƙarya, kun masa kire. Sai ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, lalle waɗanda suke kirkirar ƙarya su jingina wa Allah, la yuflihuna, ba su taɓa samun rabo ba. Abin nufi sun kafirta, abin nufi ba za su shiga aljanna ba. Domin malamai suka ce ka'ida, duk wanda aka korewa rabo To kafiri kenan. Duk wanda aka ce ba zai rabauta ba, ma'ana ba zai shiga aljanna ba. To in bai shiga aljanna ba kuma ina zai shiga? Wuta kenan, domin ba gida na uku, gida biyu ne, ko dai aljanna ko wuta. Allah ka tsare mu. Da haka ya ƴan uwa, mu yi taka tsantsan wajen faɗar magana, musamman da sunan addini, musamman da bayanin halal ko haram. Shi yasa sau da dama waɗansu suke ganin ana kausasa musu harshe in suka yi azarbaɓi da su da baka game da sha'anin addini, domin shi ka'idar addini ba ka faɗa ne sai ka sani a farko. Ba wai faɗa kake kai kuskure sannan ka zo ka gyara ba. A asali kar ka faɗa ne sai ka yi me? Sai ka sani, sai ka sani. Ka iya faɗar kowace magana bisa ga ijtihadinka a sauran babubbukan rayuwa, amma a babin Allah ya ce, wannan babu maganar haka. Ina fata an fahimci wannan. To da haka Ubangiji madaukakin sarki a nan yake tabbatar da wannan ka'ida cewa babu wanda ya kai zalunci sama da wanda ya kirkira wa Allah ƙarya. Malamai suka ce ƙarya, zalunci a nan, kamar yadda muka faɗa, zaluncin baki ake nufi. Zalunci iri-iri ne. Akwai zaluncin da baki yake yi, shine mafi girman sa ƙarya ga Allah. Akwai kuma zaluncin da hannu ke yi na aiwatar da wani aiki, to shi ma mafi girman sa shi kuma shine rushe masallaci. Shi yasa zaka ga babu cin karo a cikin ayoyin Alkur'ani, waccan ta ce mafi girman zalunci shine kaza, wannan ma ta ce mafi girman zalunci shine kaza. Abinda zaka lura da shi shine me aka ambata a nan, me aka ambata a can. Shin a can zaluncin na magana aka faɗa, a can zaluncin na aiki aka faɗa? To sai ka tantance tsakanin biyan. Ubangiji ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim. Babu wanda yafi girman zalunci mimman mana'a masajidallah sama da wanda ya hana masallatan Allah ay yuzkara fiha ismuhu, a ambaci sunan Allah a ciki. Hana yin sallah ko hana karatu a masallaci ko hana dukkanin wani aikin ibadar da ake a masallaci, to wannan kuma yafi komai zalunci sama da waninsa na dangin zaluncin da ake yi da hannu. A gane ko? Yanzu wani zai iya ƙwace maka gida, zaluncinsa bai kai na wanda ya ƙwace masallaci ba. Gidanka kai kadai ne, masallaci kuma na al'umma ne duka. Wani zai iya rusa maka gida, ko shakka babu ya zalunce ka, amma zaluncinsa bai kai na wanda ya rusa masallaci ba. Gidanka naka ne kai kadai, amma masallaci na al'umma ne. Saboda girman masallaci yasa ko kai ka gina shi, amma ba za a ce ɗakin wani ba, sai a ce ɗakin wa? Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkaru fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alwujuhu qulub wal absar. To da haka wannan yake nuna maka masallaci yana da kima, yana da daraja. A zaluncin da hannu ke yi ba wanda ya kai taba masallaci. Ubangiji ya ce wasu afi kharabiha, kuma yake ta kai kawo wajen ya ga ya rusa masallacin bayan ya hana ibada, sannan kuma yake ƙoƙarin ya ga ya rusa masallacin. Hana ibada a masallaci yana da dangogi da yawa. Na daga ciki ka ja ƙofar masallacin ka sa kwado ka rufe, ka hana ibada a ciki. Na daga ciki wani yana ibada a ciki, kai kuma ka zo kana hayaniya, ka hana ibada a ciki. Shi yasa shi masallaci ɗabi'arsa daban saɓanin sauran wajaje, ladubbansa daban saɓanin sauran wajaje. Kai hatta karatun Alƙur'ani na cikin masallaci ya bambanta da na wajen masallaci. Kaga dai Ƙur'ani ake karantawa, maganar Allah ce, amma in a masallaci zaka karanta ladabinsa daban ne, saboda masallaci ba naka ba ne kai kadai, ba naka ba ne kai kadai. Abu Huraira ya rawaito hadisi, Imam Malik ya fitar da hadisin a cikin Muwadda. Yace wata rana Annabi ya shigo masallaci sai ya tarar da mutane suna ta karatun Qur'ani, amma kowa yana daga murya. Wancan ya wage sauti, wancan ya daga murya, wancan ya kure bolin, amma fa duk Qur'ani suke karanta. To manzo Allah sai ya dawo gaba inda liman yake tsayawa, sai ya dafa mumbarin sa mai albarka, sai ya ce ayyuhan nas, ya kira ga mamman kira, kowa hankalinsa ya tattara, duk masu karatu suka kasa kunne. Sai ya ce innal musalli yunaji rabbahu. Ku sani shi fa mai sallah ganawa yake da Allah. To lokacin da mutum yake ganawa da Allah yana buƙatar natsuwa. Kai ma da kake gefensa ya kamata ka zama cikin mai natsuwa. Da haka fala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qur'an, kada shashin ku yake ɗaga wa shashi murya ko da da karatun alqur'ani. To ina kuma ga batun ai hayaniya ko ai harguwa a cikin masallaci. Zaka gane cewa al'umma tunaninta ya tafi nesa, ta saki hanya a lokacin da take ganin za ta iya shiga masallaci ta yi taratsi ta yi hayaniya. Ka'idar masallaci ko biyo ka akai ka shiga ka sha. Haka Allah ya ce wa man dakalahu, duk wanda ya shiga masallaci ya sha. To amma kai kuma lokacin zaka ce bari ka zo kai hayaniya kai harguwa ka tada balli a masallaci. To kowa ke gaya maka haka so yake jefa ka cikin fashin Allah in baka sani ba, kuma kai ka zai ya baro ka. In kana so ka gane wannan, je ka karanta suratul fili.
Rubdugu ne da ruwan bala'i Allah ya akan taɓa masallaci. Sarki ne guda da rundunarsa ta mayaka da komai ya taho don ya taɓa masallaci. Amma Allah ya kaca-kaca da shi, ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ga abin da Ubangijinka ya yi da ma'abuta giwa ba? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, bai sanya makircin su ya koma kansu ba, kaikayi kuma kan mashakiya. Wa arsala alaihim dairan ababil, ya turo musu da tsuntsaye daga gidan wuta ɗauke da duwatsu masu ƙuna wanda sun fi dukkan wani bom da za ka yi a duniya a yau, balbalin bala'i. Tarmihim bi hijaratin min sijil, waɗannan tsuntsayen su suka zo suna jajjefe su, suna bubbindige su da duwatsun gidan wuta. Faja'alahum, a ƙarshe Allah ya maishe su su ƴan tada hayaniya da hargowa a cikin masallacin, ka asfin ma'akul, kamar da karmamin da dabbobi suka ci suka tattaka. Idan dabba ta shiga gona ko ta shiga cikin ciyawa ko harawa ta ci ta tattaka, bayan ta fita kaga yadda wajen yake kasancewa buji-buji. Haka Allah ya buji-buji da su. A jiya da shekaran jiya wasu shugabanni ne suka zugo talakawa suka zo suka yi wannan, kuma Allah ya yi. Kuma a yau ake samun wasu shugabanni suke so su zugo wasu talakawa su zo su yi. Jiya arna ne suka yi, a yau kuma a matsayinka na musulmi dan musulmi a ce za a zuga ka ka zo masallaci ka tada hayaniya da harguwa. In kai haka baka yi wa kanka adalci ba. Masallacin nan a nan aka daura auren uwarka, masallacin nan a nan aka rada maka suna, masallacin nan nan ne inda in ka mutu za a ɗauke ka a kai ka a ban kwana da kai na ƙarshe, kuma baka da inda za ka yi iskanci sai wajen. An ha'ince ka baka sani ba, an cuci tunaninka baka gane ba. Za ka iya faɗa da kowa ka wanye, amma wallahi da Allah ba za ka kai labari ba. Faɗa da masallaci faɗa ne da Allah. Kuma duk abin da kake girmamawa kake mutuntawa baka iskanci a wajen. Ko 'yan iskan da in aka biyo su gida za a yi faɗa da su, me suke cewa? Mu haɗu a dawa. Ɗan iskan dama mai hankali baya faɗa a gidansu, a gaban iyayensa. Ina yake zuwa ya faɗa? Sai a ce a haɗu a dawa. Amma a ce masallaci ɗakin Allah, wajen nutsatsun bayin Allah, dattawa masu hankali, za ka zo ka tarar da su a wajen. Wai a nan ne kai kuma za a turo ka a ce zo ka tare sahun farko, sahu na biyu, sahu na uku, wanda manzo Allah ya ce masu zama a wannan wajen mala'iku ne suke gaishe su. Amma kai baka zo sahun farko ba dan kai zikiri, dan kai karatun Qur'ani, dan kai tasbihi, ka zo sahun farko ne kawai dan kai iskanci, dan kai hayaniya, kai sowa ta siyasa. To kowa ya gaya maka wannan ya ha'ince ka, ya cuce ka. In ka yadda to an kai ka an baro. Abinda muke faɗa muke nanatawa kullum, idan rashin sani yasa wasu suke irin wannan azarbaɓi, to su je su yi karatu, su sani a wajen Allah babu uzurin jahilci, babu uzurin jahilci. Kuma yadda zaka gane ƙarya ne ba gaskiya ba ne ba, wanda duk zai ce maka ka taho ya kamata a yi riga ka zuwa. In jihadi ne ba aljanna ake nema ba, ka fi shi san aljanna ne, to ya taho gaba mana. Yadda zaka gane ƙarya yake, ruɗarka yake, cutarka zai yi, ina ɗansa? Ya turo ɗansa man sahun farkon ko na biyun ko na uku. Kai ne da iyayenka ba sa son ka? Kai ne da iyayenka ba suka ce je ka gani? Ya kamata mu gane maganganu na soki burutsu da ƙarya da yaudarar 'ya'yan al'umma da sunan siyasa muna ta jin su a garin nan. Kuma kamar yadda muke faɗa muke nanata daga mabambantan jam'iyyun siyasa, wallahi akwai ɗan siyasar da ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya ko kuma zaɓen 2023 kada Allah ya kiyaye. Wannan kalmar da kaji ta kaji warin jahilci a cikinta. Allah kada ya kiyaye, Allah ake gaya wa haka? Ubangiji ya fi ƙarfin ka gaya masa haka, ya fi ƙarfin ka gaya masa haka. Akwai ɗan siyasar da zai ce wa 'ya'yan talakawa duk ranar zaɓe ku yi wasiya ku fito. Zaɓe yaƙi ne? Ka yi wasiya ka taho, ma'ana ka taho ina kenan? Ka taho mutuwa? To kai ka mutu, shi ya ci zaɓe. Me kuma aka yi? Kai an kashe ka, iyayenka suna makoki, shi kuma ya ci zaɓe da 'ya'yansa suna murna. To kai mahaukacin ina ne? Nonon jaka ka sha ko akuya? Ya kamata mu waye mu gane irin wannan. Ko kuma ka ji wai mutum yana jawo ayoyin jihadi tsakanin kafirai da musulmai wai akan faɗan siyasa, wai wa iddu lahum masadatun min quwwatin wa min ribatil khairi. Wannan ayar da tana magana ne akan jihadi da yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, amma ka zo kana faɗa su akan wannan, wai duk akan zaɓen gwamna a jihar Kano. Shi da yake ya makale a wata jiha baya kanan, ku ku kona garin. Wallahi summa tallahi waɗannan kalmomi na ha'intar al'umma na zalunci, masu faɗar su su ji tsoron Allah, su ji tsoron ranar gamuwarsu da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗaga mana makami A matsayin mu na musulmi, to ya fita daga cikin mu. Ka ɗau makami kawai akan musulmi ɗan uwanka ridda ce, barin addini ne. Idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nar. Duk inda musulmi suka yi taho mu gama da takubbansu da makamansu da kowace hujja, kowace dalili tsakaninsu, to da wanda aka kashe da wanda ya kisan, annabi ya ce duk wuta za a sa su. Sahabbai suka ce ya rasulullah, hadha qatil, ya ma'aikin Allah, wannan kamshi ya kisa, dan an kona shi ba mamaki, fa ma balul maqtul, to shi kuma wanda aka kashe fa? Yace innahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma kisan ya zo yi, haka shi ma kona shi Allah zai yi. To irin waɗannan kalmomin ba su isa su ja hankalinmu ba, mu shiga cikin taitayinmu ba. Muna cikin yunwa, muna cikin fatara, muna cikin bala'i. Mutanen duk su suka sace mana kuɗi, duk su ne ɓarayin mu suka kwashe mana kuɗi. Amma duk da haka bai ishe su ba, sai kuma dan wata buƙatar su su zo suna maganar kai ka ɗauko makami, wancan ma ya ɗauko makami, ku zo ku yi ragas ku kashe kanku. Saboda mu ƴaƴan talakawa mahaukata ne mu, an jahiltar da ilimin mu, an daƙiƙar da tunanin mu. Kawai saboda buƙatar ka ka yi sansani a wani gari, kai ta karanta mutane ayoyin Qur'ani, wai kana cewa su tadabbi makami saboda zaɓen gwamna. Zaɓen gwamna hauka ne? In kuka kashe garin, to wa za ku mulka wai? Kuma a ƙasa irin Najeriya, yadda ka san babu shugaba babu babba, babu shugaba babu babba. Ina 'yan sanda, ina DSS? Kuna cewa 'ya'yan mutane wai su yi wasiya su tafi filin zaɓe. Wannan cin amana al'umma ce, wannan ƙololuwar cin amana 'ya'yan al'umma ne. Waɗannan kalmomi na tunziri ya kamata hukuma ta ɗauki mataki mai tsanani akan masu yinsu, domin daga nan ne wutar fitinar take farawa, daga nan ne wutar fitinar take farawa. Duk ƙasar da ta ci gaba, duk ƙasar da ta san ciwon kanta, ba a barin social media kowa ya zagi kowa yadda ya ga dama. Saboda ana nan ana nan, wata rana mutane za su ɗau makami su zo kare kansu, za su ɗau makami su zo faɗa da junansu. Saboda duk wani faɗa da ka sani a duniya daga cacan baki ya fara. Shi yasa addinin musulunci bai yadda ba da ka saki linzamin bakin ka kai ta zagin wanda kake so, kai ta cin mutuncin wanda kake so. Ladabtar da kai ake, dan in an ci gaba to fitinar da za ta zo ta faru sai ta fi wannan. Da haka muna kira ga 'yan uwanmu talakawa, al'ummar annabi, mutanen jihar Kano, wallahi mu farka mu waye. Ba laifi ba ne je ka zaɓi duk ɗan takarar da kake so, ba laifi ba ne in je in zaɓi duk ɗan takarar da nake so. Amma duk ɗan takarar da ya ce in ɗau makami, to ƙarya yake, cuta ta yake so yayi, yaudara ta yake so yayi, ha'inta ta yake so yayi. Dan me shi yana neman buƙatarsa ta duniya, ni kuma zai tura ni lahira? Kai gajiya kai da duniyar, shi kuma yanzu yana so ya miƙe kafa a cikinta. Da haka ya kamata mu waye. Inda za su ce mu tafi mu ce ƴaƴanku su taho ko mu ganku a sahun gaba, za su daina faɗa. Amma sun san suna gidajensu suke tura mu mu je a raɗe wancan, a buge wancan, a ƙone wancan, a datsa hannun wancan. Ko oho, su dai buƙatar su ta biya. Da haka ba ma tare da dukkanin masu irin wannan abubuwa na maganganun ɓatanci cikin siyasa, ba ma tare da su, Allah ya sani. Akwai wata ƙarya da ake yaɗawa wai na ce a zaɓi ɗan takarar jam'iyya ne. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Da raina da lafiyata. Abin da nake cewa shine ni sifa nake faɗa, ba na faɗar suna. Ni na fi ƙarfin in yi tallan wata jam'iyya, sifa nake faɗa. Duk mutumin kirki ka zaɓe shi a kowace jam'iyya yake. Duk mai mutunci ka zaɓe shi a kowace jam'iyya yake. Duk mai mutunta addini ka zaɓe shi a kowace jam'iyya yake. Duk mai sanin girman na gaba ka zaɓe shi a kowace jam'iyya yake. To in na faɗi wannan zaka samu suna da yawa, kuma a kowace jam'iyya za a iya samu. Amma idan na zo na taƙaice kaina da jam'iyya kaza ko ɗan takarawa ne, to ai magana kuma ta yi ƙarama. Allah sifofi yake bayarwa. Duk wanda ya kaza ya kaza ya kaza shine kaza, duk wanda ya kaza ya kaza ya kaza shine kaza. To wannan ita ce kaida, ta fi kaiwa matuƙa ta fuskar bayani, sannan kuma ta fi taƙaice lafazi ba tare da ka sha wahala ba. Da haka abin da muke cewa a zaɓi mutanen kirki, masu mutunta addini, masu mutunta manya, masu sanin ya kamata, waɗanda suka san matsayin Allah da matsayin annabi, ba su yi musu izgili da sunan siyasa. Wannan shine abin da muke kira zuwa gare shi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam, alhalin ana kiransa zuwa ga musulunci, shi kuma duk da haka yana zakewa yana kirkirawa Allah ƙarya. Mala ya ce au bi binisbati ayatihi ila iftira'i ahadin min al-khalqi au menene anaku au bi idayati rusulihi, ko kuma ya zamo ya cutar da manzannin Allah. Ma'ana cutar da annabi shi ma yana daga cikin mafi girman zalunci, cutarwa irin ta baka. Wa takdhibihim, da kuma ƙaryata manzanni, li ibtali ma ja'u bihi min al-haqqi, dan ka bata abin da suka zo da shi na gaskiya. Kamar ka ce annabi mahaukaci ne, ai hikimar shine wai dan kar a saurare shi, kar a ji zancensa, Ko ka kirkiri wata nakasa ko tawaya ko sharri ko kage ka jingina wa annabi, hikimar dan wai mutane su watse su bashi, dan wai a daina sauraron zancensa. To wannan ma yana daga cikin mafi girman zalunci na baka da mutane suke iya yi. Ubangiji ya ce wa huwa yud'a ila al-islam, mai yin hakan kuma alhalin ana kiransa zuwa ga musulunci, ai al-istislamu lillahi, ana ce da shi zo ka miƙa wuya ga Allah, amma shi kuma yana bijirewa, yana kangarewa. Walima ya amuru bihi min amril jihadi, sannan ana kiransa zuwa ga abin da Allah ya umarni da ayi na jihadi, wa ghairihi, da waninsa, li fa'idatin, saboda wata fa'ida, tarji'u naf'uha ilaihi, wanda amfaninta zai komo zuwa gare shi. Ai almad'ul muftari, shi wanda ake kira din mai kirkirar ƙaryar, da ya bi abin da ake gaya masa to da shi zai ci gajiyar abin, amma kuma ana cewa yayi yana ki, ana cewa ya taho yana guduwa. To wannan babu wanda ya kai shi zalunci. Al-imam Ibn Kasir ya ce ai la ahada azlamu, abin nufi da aya take faɗa shine babu wanda ya kai zalunci mimman yaftari al-kadhiba ala Allah, sama da wanda yake kirkira ƙarya ya jingina wa Allah, wa yaj'alu lahu andadan, kuma ya sanya wa Allah kishiyoyi, wa shuraka'a, da abokan tarayya. Wa huwa yud'a ila tauhidi, alhalin ana kiransa zuwa ga tauhidi, wal ikhlas, da kuma ikhlasi, kadaita Allah. Wali hadha qala ta'ala, saboda haka ne ma Allah madaukakin sarki ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lallai shi Allah baya shiryar da azzalimai. Ma'ana me yin hakan ya zama azzalimi. Abinda ake nufi da zalunci a nan shine kafirci, an gane ko? Domin Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, daka az-zulmu a nan bi ma'anahu al-kufr. Allah baya shiryar da kafiri azzalimi a lokacin da yake tsaka da kafircin da zaluncin in ba tuba ya daina ba. Daidai da wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shiryar da fasikai, ana nufin in ba tuba suka yi ba. Shi Allah yana shiryar da kai duk laifinka, amma sharadin kan ya shiryar da kai shine kayi nadama, ka tuba, ka dawo, to shi kuma sai ya karɓe ka hannu bibbiyu. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yuriduna, manufarsu shine li yutfi'u nurallahi, dan su bice hasken Allah. Ai mansubun bi an muqaddara, kalmar li yutfi'u an yi masa nasaba da an muqaddara, asalinsa yutfi'una ne, an gane ko? Fi'ili ne mudari'i marfu'u bin nuni ko bi subutin nuni li'annahu min al-af'al al-khamsa. To sai aka cire nunun din dan hakan ya nuna alamar nasabantarsa, domin duk wanda ya karanta nahawu ya san ane wa fi'ili mudari'i nasaba bi an mudmara wujuban ba'da lami ta'lili. To a nan li yutfi'u nurallahi, asali li an yutfi'u nurallahi ne. To kaga akwai an wacce aka shafe tsakanin lamu ta'lili da fi'ili, wanda asalinsa shine li an, to sai aka cire an din. To da haka ƙarshen fi'ilin a madadin ya ci gaba da zama da nunun wata ita ce alamatu raf'ihi, sai ai hazafinta li yadulla ala nasbihi, dan hakan ya nuna cewa ya zama mai nasaba. Da haka Ubangiji ya ce li yutfi'u nurallahi, duk ajandarsu da manufarsu shine dan su bushe hasken Ubangiji, mana su dasa shi hasken, su bushe shi ya zama ba a ganin sa. Me yake nufi da hasken Ubangiji? Malai ce shar'ahu wa barahinahu, shari'ar Allah da hujjojinsa da dalilansa da yake nuna wa bayinsa dan su taho zuwa gare shi. To so suke su kawar da wannan, ba sa so su ji an ce Allah ya ce, ba sa so su ji an ce manzon Allah ya ce. To wace hanya za su bi su hana? Sai su ɗauki hanyoyi iri daban-daban. Wani lokaci sai su wulaƙanta maganar Allah ta hanyar mai da ita abin wasa, dan kai ma in an gaya maka ka daina jin nauyinta. Ko kuma su zagi annabin, ko su zagi mai wa'azin, su zubar masa da mutunci, dan in yayi magana maganar ta daina kima, a daina ganin darajarta. To ba wai mai wa'azin ko annabin ake so a wulaƙanta ba, me ake so a kai gare shi? Saƙon Allah ake so ya daina tasiri. To ya kamata kai kuma sai ka gane. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce suna yin haka ne duk dan su bishe hasken Ubangiji, bi afwahihim, da bakunan su. Malai ce bi aqwalihim, da zantuttukan su, annahu sihirun, wani lokaci su ce Qur'ani sihiri ne, ko shi annabin da yake karanta da Qur'anin boka ne, mai sihiri ne, wa shi'irun, ko su ce shi Qur'anin waƙa ne, ko kuma shi annabin da ake wahayin Qur'anin mawaki ne, wa kahanatun, kuma dabo ne ko surkulla ne na boka shi Qur'anin, wal iyazu billah. Kenan shi annabin ya zama mai boka. Shine Allah madaukin sarki ce wa ma huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minuna wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Ƙarya ku suke yi, Qur'ani ba waƙa ba ne, annabi ba mawaki ba ne. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu 'ala alkafirin. To sannan Qur'ani ba maganar mawaki bace, manzon Allah bai yi kama da mawaki ba, Qur'ani ba waƙa bace, manzon Allah bai iya waƙa ba, Qur'ani ba dabo ba ne, ba bokanci ba ne, manzon Allah hasha wa kalla ba matsafi ba ne, ba boka ba ne ba. Ubangiji ya ce wallahu, shi ku Allah, mutimmu nurihi, yayi alƙawarin sai ya cika haskensa, sha'a man sha'a wa aba man aba. Duk.
Duk kumfan bakin mai kumfan baki, duk kashe kuɗin kafirai, duk soki burutsun munafukai, dan Allah ya daina tasiri, ayoyinsa su daina amo, wallahi ba za su daina ba. Za ka yi ne ka gama, ka mutu a wulaƙance, ka koma a banza, ka je ka shiga wutar jahannama, amma hasken Allah sai ya cika ko ina. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz. Ubangiji ya ce na riga na zartar, wallahi sai na yi galaba ni da yan aike na, kuma ni mai ƙarfi ne, in ji Allah, gagara ba ɗau, ba a iya ja da ni. Da haka duk wanda yake ganin zai iya gwadawa ya gwada, ga fili ga mai doki. In kuɗi ke takamaka, kafirai ba irin kuɗin da ba sa kashewa, amma bai sa addini yayi baya ba, sai dai ma gaba gaba. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yusharun. Ubangiji ce lallai kafirai suna kashe kuɗi fan taɓa sama liyasuddu an sabilillah, dan su ga musulunci bai motsa ba. Sai Allah ya ce fasayunfiqunaha, za ku ci gaba da kashewa, thumma takunu alaihim hasara, amma za su taɓe, za su yi asara, za su kashe a banza a wofi, thumma yughlabuna, kuma a ƙarshe wallahi sai an yi galaba a kansu. Wallazina kafaru, kuma dai kafiran, ila jahannama yusharuna, wallahi sai an ta sake su zuwa wutar jahannama. Qul lil ladzina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam wa bisal mihad. Ce da kafirai, wallahi ko kuna so ko ba kwa so sai an yi nasara akan ku, kuma sai an ta sake ku an kai ku wutar jahannama. Baturiya ta taso daga Amerika ko ta taso daga Ingila, ta rabu da jin daɗi, ta zo ta zauna a ƙauyen Garko ko ƙauyen Sumaila, ta sha miyar kuka, ta yi fama da sauro, wai ba dan komai ba sai dan sai ta kiristantar da maguzawa, dan a haifarwa da musulmi matsala. Missionaries ba inda ba sa shiga, su sa wa shugabanninmu tsoro, ba za su iya musu magana ba. Mu kuma ga mu an jefe mu da talauci da bala'i da kuncin rayuwa, ba za mu iya fita wajen gari mu je mu wa'azi ba. Duk wannan dabarun duk da suke yi, ba dai tunaninsu su yi nasara ba, ba dai tunaninsu su yi galaba ba, wallahi ba za su yi ba. In ma sun yi na ɗan wani lokaci ne, amma wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen ƙurewa masu tsoron Allah su za su yi nasara. Kar ka ga yau ba su da ƙarfi, kar ka ga yau ba su da ƙarfin tattalin arziki, kar ka ga yau suna kaza suna kaza, matuƙar sun riƙe tsoron Allah to ƙarshe dai nasara a tare da su take. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Ubangiji ya ce in dai kun yi haƙuri kuma kun riƙe tsoron Allah, to makircin masu makirci ba abin da zai muku, ba zai cuce ku da komai ba. To da haka Allah ya ce wallahu, shi ko Allah, mutimmu nurihi, yayi alƙawarin sa ya cika hasken sa, ai muzhiru, mai bayyanar da nurahu, hasken sa ne. Malai ce an karanta bil kasri a nan nurihi, mutimmu nurihi bil idafati, domin an yi idafar mutimmu zuwa ga me? Nurihi. Da haka sai zama nurihi mudafun ilaihi majrurun bil idafati. An gane ko? Wa fi qira'atin, a wata qira'ar, bi tanwini mutimmu, an yi wa mutimmu tanwini, wallahu mutimmun. An gane ko? Nan kwa mutimmu a qira'ar Nafi'u, a qira'ar Asim ibn Abi Najud al-Kufi da wanda ke tare da shi cikin qurra'us sab'a. Amma a qira'ar Nafi'ul Madani mutimmun bit tanwini. An gane ko? To sai malai ce wa nasaba nurahu, a wannan qira'ar an yi wa nuru nasaba, wallahu mutimmun nurahu. Wannan ita ce ruwayar Warshu an Nafi. An gane ko? Walau karihal kafiruna, koda kafirai sun ki, koda ba sa so. An gane ko? Daidai da faɗin Allah a cikin Suratul Tauba, yuriduna ay yutfi'u, can akwai an, amma nan fa babu li yutfi'u. Yuriduna ay yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'aba Allahu a can, anan kuma wallahu mutimmu nurihi, amma a can wa ya'aba Allahu illa ay yutimma nurahu walau karihal kafirun. Malai ce walau karihal kafiruna zalika, ko da kafirai ba sa son haka. Wa karahatu itmamin nuri, kuma kin cikar hasken Ubangiji da hasken addinin sa, kufranu ni'matillahi, kafircewa ni'imar Allah ne. Ubangiji ya ce huwa allazi, shi Allah shine wanda arsala rasulahu, ya aiko manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala addini kullihi, dan ya ɗaukaka shi addinin akan dukkan sauran addinai. Malai ce ai jami'al adyani, dukkan addinai, al mukhalifa lahu, wanda suka saba wa musulunci, a ƙarshe musulunci sai ya danne su. Duk wani addini da kake ganin yau yana barin ƙasa, to tashin kumfar gishirin andirce zai yi fu ne, amma ƙarshe zai yi ƙasa. Musulunci sai ya yi superseding, sai ya sha kan kowane addini. Wannan kuma alƙawarin Allah ne. Abinda ake so mu mu dage, Allah ya mana alfarma ya amfani da mu wajen wannan aikin. Amma ko da mu ko ba mu, ko da ƙoƙarin mu ko ba ƙoƙarin mu, tunda ya ce zai zai. Zalika walau yasha'u Allahu lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Haka al'amarin yake, ba ko shakka. In Allah ya ga dama shi kadai zai aikin sa, ba kowa, ko wani malami mai wa'azi bai ba, Allah zai yi.
Ko wani alhaji bai bada kuɗinsa don a taimaki addini ba, addinin zai ci nasara. Ko wani mai mulki bai gatanta wa addini ba, addinin zai yi gata. Alƙawarin Allah ne. To amma Allah ya ɗauko ka a matsayinka na malami ko ɗalibin ilimi, ya sa ka a hanyar yana amfani da kai, alfarma ya ma, sai ka gode masa. Wani da ya hajijiya da shi ya jefa shi bangar siyasa, sai ka tausaya masa. Yadda kai zaka taho makaranta takalminka ya tsinke, wani sai wani zai tafi nasa takalmin ya tsinke, kuma ba sallah ba salati. Kai ka taho iyayenka suna a dawo lafiya, Allah ya ma albarka, shi ko ya fito ba su san ma ya fito ba. Kila in tai mummunan juyi sai dai a kai masa gawarsu, a kai musu gawarsa, sai ya zama ba yabo ba fallasa. Wani Allah ya jefa shi can, wani Allah ya jefa shi can, kai da ya ɗauko ka ya jefo ka nan, gode masa. Manzo Allah ya ce Allah yana ba da komai ga wanda baya so, amma baya ba da addini sai ga wanda me yake so. Allah zai iya baka kuɗi, dan ya baka kuɗi baya nuna yana son ka. Zai iya baka mulki, dan ya baka mulki baya nuna zai iya yana son ka. Zai iya baka lafiya, dan ya baka lafiya baya nuna yana son ka. Amma matukar kaga ya baka addini, to alama ce ta yana son ka, alama ce ta yana son ka. To da ya kamata mu kiyaye wannan. Ubangiji madaukakin sarki yana yin amfani da bayinsa don taimakon addininsa. Ba wai bayin ne suka yi wa Allah alfarma ba, shi shine ya musu alfarma, domin shi ko da kai ko babu kai zai iya aikinsa subhanahu wataala. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallahu mutimmu nurihi walau karihal mushrikuna. Malai ce wa ai walau karihal mushrikuna zalika fa inna karahata ad-dini alhaqqi alladhi tadammanathu kalimatu la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah shirkun, walidhalika walau karihal mushrikuna. Domin kiyayya ga addini wanda yake na gaskiya, wanda kalmar la ilaha illallah muhammadu rasulullah take ɗauke da sakonsa, wannan kan shirka ne. To shi yasa a ƙarshen ayar sai Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko mushrikai ba sa so. An gane ko? To anan huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Me al huda, me kuma dinul haqqi? Shin akwai bambanci tsakanin biyun? Waɗansu malamai suka ce duk abu ɗaya ne. Addini na gaskiya shine shari'a, shari'a ita ce me? Addini na gaskiya. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin, sai ce dinan qiyaman millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikeen. Amma waɗansu malamai suka ce a alhuda shine al-ilmun nafi', dinul haqqi kuma al'amalu salih. Wannan shine abin da Fudailu dan Iyad ya faɗa. Shi addinin musulunci baya yiwa sai da abu guda biyu. Na farko, ilimi mai amfani. Ba yadda za a ka iya bautawa Allah kana jahili, kuma ba yadda za a ka bautawa Allah da gurɓataccen ilimi. Dole ne sai kana da ilimi, kuma ilimin ya zama mai kyau, garanti gangariya. To ya ilimi yake zamowa janu mai kyau, garanti gangariya? Shine a samo shi daga Allah da manzon Allah da sahabbai. A samo Allah ne ya ce, annabi kuma ya fassara, sahabbai kuma suka aikata. To magana ta ƙare. Ilimi ya gama samun cikakken screening. Shi yasa sau da dama zaka ga wani zai ja aya amma kuma ɓatacce ne. Ba aya ce ɓatacciya ba, shine ɓatacce, saboda bai ɗora ta akan me mizanin ta ba. Ya fassara ayar ba yadda annabi ya fassara ta ba. Shine Allah ya ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wilihi. Duk wani fitinanne sai ya jawo aya, sai ya kafa hujja da ita akan fitinarsa. To amma inda gizon ke saka sa, in zaka danke shi a kwanan ilimi kama kare shi, sai ka ce to a ina annabi ya fassara ayar da haka? Wani aiki ne na sahabbai ya nuna haka? Shikenan magana ta kare. Domin Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda yake saba wa manzon Allah bayan shari'a ta bayyana, me shari'a? Shine Qur'ani ya zo karara ga abin da za a yi, manzon Allah ya yi bayani karara ga abin da Qur'ani yake nufi, sahabbai sun aiwatar karara ga abin da annabi yake nufi. To sannan kai ka zo da sabanin haka, sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu ƙyale shi da abin da ya jibinta wa kansa na san zuciya da bata, wa nuslihi jahannam, in ya mutu kuma mun yi alƙawarin sai mun jefa shi wutar jahannama, wa sa'al masira, kuma makoma ta yi muni in dai ta kasance ita ce wutar jahannama ga wanda yake a cikin ta. Allah ya tsare mu. Da haka ka'idar shari'a, duk wani abu da zaka aikata sai ya zama kana da hujja daga Allah, hujja daga manzon Allah, madogara daga sahabbai. Addini baya yiwa sai da wannan. Shi yasa Ibn al-Qayyim yace al-ilmu qala Allah qala rasuluhu wa qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Ilimin gaskiya shine a ce Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, babu wani rudu a cikin wannan. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqih. In banda wauta, ya za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, kace wani ya ce? Wannan ya zama wuta. Kalla wala jahada sifati wa nafiha hadaran min at-ta'til wa at-tashbih.
Da haka sau da dama, kamar yadda na faɗa zan sake nanatawa, ya sau da dama sai mutum ya zo makaranta, a makaranta sai a karanta Qur'ani, a ja hadisi, a ja maganar sahabbai, kaga ilimi ya cika. Amma abin da zai baka mamaki, wani jahili can sai ya hau teburin mai shayi a jami'ar Malam Jatau na Albarkawa, wai shi ma sai ya jawo aya, wai kuma sai ka ce wai to ai shi ma aya ya ja. Anya ka gane yadda ake jan aya kuwa? Na faɗa ina nanatawa, kwana kwanan nan aka gama ralin siyasa ta shugaban ƙasa ko zaɓen shugaban ƙasa. Dino Melaye bai karanta Fatiha cikakkiya ba? Kana shakkar Fatiha sace? Fatiha ya karanta ko? To amma wannan Fatihar ita ce wacce muke karanta a masallaci? Ita ce wacce muke karanta a sallah? Abin da ake nufi shine, wato mutum ko ya faɗa, sai ka kalli wa ya faɗa, me ya faɗa, a ina ya faɗa, mecece manufar faɗa, wa ya koya masa ya faɗa. Da yawa za ka samu mutane akan titi sun tsinci karatu, shikenan sun zama malamai. Da su da wanda ya je makaranta ya buɗe littafi a karanta masa kuma shi ma malami ne, su ma duk ɗaya ne. Haba haba haba, ka gane akwai kukan haya, akwai kuma kukan musiba. Larabawa suka ce laisan na'ihatul athakala mislan na'ihatul musta'jara. Kun san Larabawa saboda ɗabi'unsu da al'adunsu da gargajiyarsu da bidiyoyinsu, su sun kasance yadda ake kiran maroƙa a gidan biki, to haka ake kiran makoka a gidan mutuwa. An fahimta? Yanzu idan ana biki a gidanka, ba kana gayyato maroƙa ba ko? Za su zo suna wasa mutane, wasu ko a gayyace su ko ka a gayyace su za su zo suna wasa mutane, ana ba su kuɗi. To su Larabawa ta kai idan gidan manya ne in aka yi mutuwa, to kuma akwai makoka. Yadda ake da maroƙa ana da makoka. Su makoka in an yi mutuwa za a je a hayo su, sun iya dukkan nau'i da salo na kuka. Ana zaune gidan makoki, da an ga wani babban mutum ya zo sai a ɗau kuka. Yadda kaga maroki akwai babban su yana faɗa suna amsawa, to haka makoka akwai babban su suna faɗa yana faɗa suna amsawa. To amma dan Allah, da kukan mahaya da kukan wanda ubansa ya mutu, kukan iri ɗaya ne? Amma duk kuka suke yi. Da kukan mahaya da kukan uwar da ɗanta ya mutu ɗaya ne? Da kukan mahaya da kukan matar da mijinta ya mutu, ita fa ita aka yi wa mutuwa, su ko waɗannan haya suka, kukan ɗaya ne? To amma a zahiri duk kuka ne. To wannan shine abin da ya kamata ka gane. Larabawa suka sake cewa idza ishtabakat dumu'in fi dima'in tabayyana man baka min man tabaka. Baka gane kukan gaskiya sai kaga wanda hawayensa ya gauraya da jini da wanda kuma yake da farin hawaye tar. Da kaga wane yana hawaye har da jini, to ka san kukan gaske ne, ba zai yi ai kukan ƙarya kuma hawayen ya zama da jini ba. Amma yanzu nan a matso ruwan hawaye ya fito, yan wasan Hausa ma suna wannan, ko ba haka ba? To ka gane wanda zai jawo ayar Qur'ani a dandalin siyasa dan sai kayi, da wanda a makaranta yake karantawa, a masallaci yake karantawa, dan ka gane bambancin. Kuma wannan yana daga cikin albarkar da Allah ya yi mana amma ba mu gane ta ba. Wato dole uwan naki, ko ka ce ba ka son ci da addini a siyasa kamar yadda 'yan jari hujjar siyasa suke faɗa, amma duk tsiyanka kuma sai ka zo ka yi ƙoƙarin jawo aya. Dole ce uwan naki. A gari irin Kano ka ce za ka yi siyasa ba addini, billahi lazi baka isa ba. Yau tasirin addini ko Enugu ka tafi sai ka sa addini a cikin siyasa, balle a Kano. Shi yasa ko ka yadda ko kar ka yadda, sai dai ka mutu da bakin ciki, sai dai bakin cikin ka da hasadar ka ta kashe ka. Amma mutanen Najeriya, mutanen jihar Kano, siyasar su addinin su. Kuma wallahi in ka ce a'a, ka gwada ka gani, ka karanta tarihin duk 'yan siyasa da me suka yi nasara, wallahi sai da suka riƙe addinin. Malam Aminu Kano da ake ƙoƙarin a kwaikwaya a yau, ka je ka tambayi ya yake kamfen, ka je har yanzu kasunansa ba su kare ba, a ɗauko ma a sa ka ji tafsiri yake yi a siyasance. Zai ja alam na sharaha, zai ja wal asri, zai ja kaza akan mumbarin siyasa. Kuma yau shi kake so kai koyi da shi, amma kai ka ce ba ruwanka da addini kuma siyasa kake yi. To ka tafi garin Maguza, amma ba dai Kano ba. Amma in dai Kano ce, to siyasar ma addinin mu. Kuma Allah, duk wanda zai taimaki addinin mu ka taimake shi. Allah, duk wanda zai wa addinin mu izgili, ya ci mutuncin malaman mu, ko dan uban waye, Allah kar ka bashi dama akan mu. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana. Kuma yadda zaka gane in dai dan siyasa na gaske ne, ba dan son kai ba ne, yayi addu'a ya ce Allah, in ni ne alheri ka bani, Allah in ba ni ne alheri ba ka ba wani. In dai da gaske alheri ake so. Mu abin da muke faɗa kenan kullum, Allah duk wanda zai zame mana alkhairi ka bashi, duk wanda ba zai zame mana alheri ba Allah kar ka bashi. Duk wanda Allah idan ka bashi mulkin Kano, addinin mutanen Kano zai tsaro, mutuncin mutanen Kano zai tsaro, tarbiyya za ta samu gindin zama a Kano, arziki zai haɓaka, Ya Allah, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, Allah ka bashi. Wannan shi muke so. Allah, duk wanda in ka bashi zai tashi hankalin mutanen Kano, zai wulaƙanta addinin su, tarbiyya za ta ƙara taɓarɓarewa, za a ci mutuncin masu mutunci. Allah, kowaye shi kar ka bashi, domin ba shi muke son ba, garin muke so. Ba shi muke so ba, al'ummar muke so. Ba shi ya zama gwamna a yi masa jiniya shine burgewa ba. To wane ya zama gwamna an masa jiniya, kai me naka? Kai aka yi wa? Wanda kai gidaje ne kai. Ya zama gwamna an masa jiniya, tattalin arzikin garinka ya lalace, addininka ya koma baya, tarbiyya ta taɓarɓare, to me kenan? Wannan shine tunanin da da yawa daga cikin 'yan siyasa ba sa yi, da yawa daga cikin yaran 'yan siyasa ba su da shi. Kawai su Allah ya ba wani ko ana ha maza ha mata, irin soyayyar mata. Yarinya ce zaka tambaye ta, wai ke dan Allah me yasa kike son wani? Wallahi kawai yayi min ne. Ah, yayi miki me? Mijinki ne? Za ku yi aure ne? Kawai yayi min. Yayi miki me? Wannan jahilcin an wuce shi. Ko ta ce wallahi ni kawai karya hularsa ce. To da ya karya sai me? Ya karya hula ya karya ki, baki sani ba. Ai kawai zai zareren hancinsa ne, ai fastarsa ta yi kyau. Dan Allah, wannan tunani yaushe za mu daina shi? Da irin wannan tunanin al'umma tana ta ci gaba, muna irin wannan tunanin. Da wanda zai karya hula da wanda ba zai karya ba, da wanda yake da hanci kamar biro da wanda yake da nakakken hanci, mu duk ba shine a gaban mu ba. Dan hancinsa ya zizara kamar biro, me zai mana? Hancin mu ne? Namu ma ya ishe mu. Dan ya karya hula sai ne ya karya hula ya karya mana gari, me amfanin karya hularsa? Da haka dan Allah mu waye, dan Allah mu yi tunani, dan Allah mu yi hankali. Ya ƴan uwa masu albarka, mu dage mu taiwa garin mu addu'a. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah, duk wanda yake so ya tayar mana da hankali a wannan gari namu da dukkan sauran garuruwan musulmi da sunan siyasa, Allah in yana da rabon shirya ka shiryar da shi. In bai da rabon shirya, ya Ubangiji, ana igo ba za a yi ka ɗora masa cutar shanyewa ɓangaren jiki. Allah kuma kar ka tashe shi har a yi mulkin a gama. Kowaye shi, in dai zai zame mana sharri, in dai zai tayar mana da hautsini a gari gobe a ranar zaɓe, Allah ko ɗan takara ko wanda ko mabiyi ko shugaban jam'iyya ko mawaye ko ɗan jagaliya, in dai zai zame mana bala'i da fitina ya tayar mana da hankali a wannan gari namu, ya Ubangiji shanye mana gaban kunsa. Allah durƙusan mana da shi. Allah gigita mana shi, ɗauke masa tunani da hankali. Allah kai shi ICU ka kwantar mana da shi har a gama. Allah in a ICU ma in ya farfado zai zame mana matsala, Allah kai shi kara dan dolo ya jira mu kan mu taho. Amma da wani irin musiba ce, al'umma tana fama da talauci, muna fama da rashin cash, kuna neman ku samu awash. To da me za mu ji? Da me za mu ji? Kuna fito da bindigogi kuna yawo da su a cikin al'umma. Duk wanda ya fito da bindiga fa, wanda zai harfa fa dan jihar Kano ne, musulmi ne. Kuma in yau baya jam'iyyar ka, gobe fa zai iya dawowa taka. To in ka kashe shi a yau kuma fa, kai kanka kai asarar sa gobe. Kuma wani abu da za ku lura da shi, yadda za ku gane muna cikin haɗari fa. Yanzu duk waɗanda aka kama su da ta'addancin nan, da wanda suka fito da bindigogi, da wanda ake zargin sun ƙona mutane, duk yanzu yaran su sun koma suna wasa su a social media. Waƙoƙinsu ake sawa ana musu kirari. Mutum ya zama ɗan iska wai a masa kirari. Mutum ya fito kashe ku wai kuma a yi masa kirari. Wannan yana ba mu da hankali fa, muna cikin haɗari fa. A ƙasashen da suka ci gaba irin waɗannan mutane in aka kame su an gama kenan. Amma wannan ita ce rayuwar da muke ciki. Ba 'ya'yansu, ba ƙannansu, ba kaza ba kaza. Sun tura mu mu je mu kashe kanmu, mu halaka junanmu, mu lalata dukiyar junanmu. Allah ka ganar da mu. Allah madaukakin sarki ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al mushrikuna. Da kamar ya ce zalika fa inna karahata dinal haqqi alladhi tadammanatu kalimatu la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah shirkun walidhalika walau kariha al mushrikuna. Wa uluwul Islami ala jami'il adyani ma'lumun bid darurati. Daukakuwar musulunci akan dukkan sauran addinai sanannen abu ne na tilas. Fa ghairul muslimi ya'rifu bid darura anna al Islama arfa'u min dinihi. Kai hatta wanda ba musulmi ba, dole uwan naki ta sa ya san musulunci ya fi addinin sa. Dole uwan naki. A yau da yawa daga cikin mazauna kudancin Najeriya wanda ba musulmi ba, ba sa so ƴaƴansu su taho arewa. Kun san saboda me? Saboda kar su zo su musulunta. Saboda da sun zo suke gane ashe su a rayuwar daji suke, duhu suke. Za su zo su ga yadda ake rayuwa a arewa, duk daga talauci ga kaza, amma ana rayuwa cikin aminci, ana rayuwa cikin zumunci, ana rayuwa ta sanin ya kamata. To amma muku an kaji dan arewa yana cewa dan uwansa kare tafi kudu, yana nufin kar a yi masa ta'addanci a kashe shi. To.
Wannan shine bambanci tsakanin biyun, wanda ya kamata mu gane, mu gode wa Allah bisa ga wannan ni'imar da ya mana. Da yawan su idan suka zo ba sa komawa. Mu ko in dai kaga mun tafi, larura ce. Amma su ko za su zo nan da kurajen kazuwarsu za su taho, amma su zo su yi kilin, su goge, su gyare, su zama manya, su yi kuɗi, kuma ba za su iya komawa garuruwansu ba. Wannan ba komai bane, albarkar musulunci ce. Nawa aka samu cikin Kiristoci waɗanda suka musulunta kawai sanadiyar yadda ake binne gawa a musulunci? Su a wajensu ba haka bane. Yau idan kaga Kirista babansa ya mutu yana kuka, ba mutuwar uban ce take ta masa da hankali ba, wahalar da zai shiga ce. Shi yasa in ka ji gawa a mutuware an nemi mai ita an gudu, to Kirista ne, saboda ɗawainiyar da take biyo bayan gawar. In babanka ya mutu, to jarinka ya kare. Da in baka da ƙarƙarfan jari, bikin binne shi kaɗai ya isa ya nakasta ka. Da haka mutuwar ba shi kaɗai ba, har da kai, duk tare kuka tafi. Da haka sau da dama zaka ga Kiristoci suna sha'awar musulmi. Yanzu ku haka kawai da an yi haka an gama, an yi haka an gama, wani sai ce wallahi ni na musulunta, wancan wahalar na daina ta. To in ban da baragada da rashin hankali da tunani, mutum ya mutu kai ɗansa kana talauci, amma a ce wai abin ne shi da daloli, kai kuma ka zauna ba ko sisi. Dalar me za ta yi masa a kabari? Ka san an zama mahaukata. Dan akwai cikin maguzawa wanda suke binne gawawwakin su har da kayan ɗaki. Sai an yi katoton rami yadda kasan za a yi underpass, titin nan na ƙasa, haka za a yi wawa keke, a kawo gadansa mai rumfa a sa, a kawo butarsa, a kawo kujerunsa, duk a jera masa, wai je zai rayu a lahira. A ga mahaukata. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Qul innal huda hudallah. Shiriya ita ce shiriya Allah. Allah ka shiryar da mu. Da haka malam yake cewa hakikanin gaskiya ko wanda ba musulmi ba ya san ɗaukakar musulunci akan nasa addinin, kuma ya san daɗi da ni'imar da ke cikin musulunci sama da ta sasa addinin. Wala yamna'uhu ruju'u ilaihi illa saddu shaytani lahu anhu. Ba abin da ke hana su su shiga musulunci sai dai kangewar da shaytan yake musu. Amma in ba haka ba, wallahi abubuwa kaɗan da za su ja wanda ba musulmi ba shiga musulunci suna da yawa. Yanzu kwanan nan aka yi, ina jin Qatar ne ko World Cup da aka yi a Qatar aka yi ta ko shekarar nan. Kun san mutum nawa suka musulunta a Amerika da Ingila sanadiyar zuwan su Qatar? Kuma kun san me dalilin musuluntar? Tsarki da ruwa. Kawai sun je suka ga musulmi suna tsarki da ruwa in sun yi fitsari, su ma suka dan zuzzuba. Tun da suka koma suka ji su saka, suka ce dama haka ake ji, shikenan. To ko da ni'imar tsarkin ruwa Allah ya baka a musulunci ba karamar ni'ima bace. Ba za ka gane haka ba, ka gwada in za ka iya, kai sati ba kai tsarki da ruwa ba, kai kashi ka katse, kai fitsari ka maida haka, ka gani sati ɗaya ka je yadda za ka fara. Sai ka ji kafarka kamar an nane ka da siminti, sai ka ji kafarka ta koma ta ne maka nauyi saboda kazanta da dauɗa ta dankare maka. Ka zo kai ta maka turare, amma duk yadda za ka yi in ka gifta sai an ji kana ɗoyi. To wannan ni'imar musulunci kaɗai ta tsarki da ruwa, inda za mu kula da ita, za mu san Allah ba ƙaramin gata ya mana ba. Allah ka ƙara mana daga falalarka. Allah mun gode maka, mun gode maka, mun gode maka. Ana nuna mun lokaci yayi, dole mu ja mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.